Hankali, hankali, Aibu Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi ilaha illallah aiki ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. An gurum na zaure na tambaya da amsa wanda muke tambihi a kowace sahiya ta Juma'a lokacin da Allah ya ba da iko. Saboda haka, insha Allahu yau za mu ɗan taɓa kaɗan daga cikin wasu abubuwa na musulunci wanda ya kamata mu tsare su kuma mai amfani da suwa a cikin mu ta musulunci. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, a cikin littafi shine Ahadari, a cikin gwargwadon abin da mun ka fahimta a cikin lokuta wanga da muke ciki. Duk wanda adda lokaci mai rai da shi na aka yi, wanda ya mutu an ƙare da aiki ne. Duk wanda ke son wani abu ga Allah, shi ga roƙon Allah. Ga ta aikin hajji an kai, duk wanda zai tahiya aikin hajji akwai halin da gare wanda bai da kyawu. Kowane mahaluki, in dai halitta ka Allah ya yi, kana tahiya bisa gaban ƙasa, to akwai abin da haka yi wanda ran kana so ne amma Allah ba son shi. To in ka je can wurin ɗakin Ka'aba wurin roƙo, wajibi na ka ambaci wannan gaba ɗakin Allah, ka ce Allah abu kaza, hali kaza da nake, Allah ka sani, na sani, Allah ka kama mini in bar shi. Allah ka taimake ni albarkacin wannan ɗaki naka da Allah da ka kawo ni, to Allah ka kama mini in bar wanga hali. Hali wannan na san shi ba shi da kyawu, Allah to ka kama mini. Shi kenan sugugum sugugum sai ka zo ka yi aiki a haji ka ƙare ke ba ka zo ka tuno da aibin ka ba, shi Allah sai to sai shi kama maka. Shi kenan sai shi baro ka da abin, ko ma shi zaka ma shi ƙara maka shi tun da dama ba ka yi batu ne ba. Saboda haka in kuka diba Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya a cikin Alƙur'ani, inda Allah da kanshi ya ce faza kuruni aza kurkum. Allah da kanshi ya ce sai in kun tuna ni, sai in kun tuna shi, shi ko zai tuna da kuwa. Kun sa a ko lokacin da ko ka yi ma Allah bauta ko ba ka yi mai ba, shi na nan wake da kaya. Amma nan wannan aya ta nuna cewa duk abin da za kai ka san ga Allah ake nema nai, kuma ga Allah ne ake fasa biɗar shi. Idan za ka yin biɗa ka tambayi Allah. To shi yadda Allah ya ce to ku tuna da ni, ni ko in tuna da ku. Kenan duk sadda ka ga mutum ya ƙare sallah bai tsaya ya roƙan makai ne Allah ba, ba shi buƙata komi ga Allah. Ka gani? To don haka ita rayuwar duniya, duk abu da ka sani na duniya in ba ka karanta shi ba, to ya za a yi ka san shi? Bai yiwuwa ka san shi. Amma in ka karanta shi, ka gani, sai ka san matsayi ne. Don mi ka ga hadisin nan na manzon Allah can, wani hadisi inda annabi ya ce Allah ya ce a taƙu zulma, ku ji tsoron zalunci, fa inna zulma, dan shi zalunci, zulumatun duhwai na, ba duhu ɗaya ba, duhwai, yau malƙiyamata, ranar ƙiyama, duhu na shi zalunci. Sannan kuma har hadisi na gaba an ka ce wattaqu shuha fa inna shuha ahlaka man kana qablakum. Ku ji tsoron rewa, ita rewa da hunga gani ta halaka waɗanda a gabanku. Da ita rewa ba abin yi ba ce. Shi yasa kaga aka san kowane mahaluki shi kyautata ma ɗan uwa ta yi ƙabla mautihi, tun gabanin mutuwa ta yi. Kar ka tahi ai ta yaban gani bayan an mutu, a yi yabanka tun kana da rai, shi ya yi alheri. Amma a ce mutum ɗan uwa har a zaka a ci naman ɗan uwarka gabanka saboda rashin ihsani, ina rayuwa take? To duk abin da ka baka yi magana shi ba gaban mai shi, to ka zo kana wani abu nan ga mina na za ka yi, sai ka ji an ce alaji ya zaka, amma halin nan nashi karuwa ɗaya yayi, aiki ya lalace.
To shi na Allah ya ce, fa zakuruni azakurkum, ku tuna da ni, ku ambace ni, ni ku sai a ambace ku. Washkuruli, ku yi min godiya, in ji Allah. Wala takfuruni, gar ku kafirce min. Ka gani, ga ayoyi nan sun hidda kansu kenan. Kenan duk abin da mutum zai yi, duk abin da mutum zai yi, sai ya sa abin da zai sa shi yi shi. Saboda mi? Allah ba shi barci, bale mutum ya ce ya yi aikin da Allah bai gani ba. To saboda haka Ubangiji Allah shi ba da ikon mu aikata abin da Allah ce. Amma ka ga mutane na nan da dukiya mai ɗimbin yawa, ‘yan uwarsu na nan na nan, ko abin da za su kore ma bakinsu, miyau ba su samu ba. Saboda mi? Saboda rashin tunani. Allah shi baka dukiya mai ɗimbin yawa, a ce ɗan uwarka na can cikin wani hali, shina cikin wani hali, duk yunwa ga daga hizgan mutane a ce tare da kai, kuma kana nan dukiya gare ka, shi kenan ka zo ranar kiyama ka ce ma Allah me? Ɗan uwa in bai da matsayi nan duniya, Allah na ambata ta gobe lahira. Inda ka ji Allah ya ce, yawma yanfirul mar'u min ahihi, ranar da mutum za shi gudun daga ɗan uwa tai, shi ko shi ne shaƙiƙi, ɗan uwan nan shaƙiƙi, uwa ɗai uba ɗai. Sai haga yanzu wani na nan shina jin baƙin cikin shi buɗe ido shiga ɗan uwa tai da arziki. Shi kenan sai hasada ta shiga. Abin taimako ya koma tashin hankali. To duka irin waɗanga da kaga rayuwa ta zo haka nan, to aiki ya lalace mata. Jama'a, duk abin da za mu yi, mu san inda za mu tahiya. Duk abin da za mu yi, mu san abin da a gabanmu. Wallahi duk wanda kaga Allah ya ba dukiya, ya ba shi suna na shi haɗi a jiya, an ka zaka abu ya girma baka haɗi ba har an ka jiya, ɗan uwarka ya shiga cikin wani hali, to sai Allah ya tambaye ka ranar ƙiyama. Duk abin da Allah ya baka kiwo, kaga abin nan bai kyayu ba da kyau, ranar ƙiyama sai Allah ya tambaye ka shiya. Don haka duk wanda kaga Allah ya mallaka ma dukiya mai ɗimbin yawa, hatta kai matuƙar baka iya tsayawa hira da ‘yan uwa, kuma baka kyautata musu ba, mutum na ka sa abin da shi ka so shi zo shi yo dawara gabanka har shi komo, babu ruwanka kuma ka sani. To wallahi ranar ƙiyama sai an tambaye ka wannan haƙi. Saboda haka ɗan uwa tun da rai aka kyautata mai, tun da rai aka kyautata mai, tun da in ka bar duniya ba shi da gadonka, in dai kana da ɗiya. Kenan duk abin da a haka tun da ranka ka yi mai. Jama'a, duk abin da za mu yi, mu san inda za mu tahiya. Duk abin da za mu yi, kaga wannan aya inda Allah ya ce, yawma yanfirul mar'u nan min ahihi, ranar da mutum za shi gudu daga ɗan uwa tai, wa ummihi ga uwa tai kuma har yau ana gudun ta, wa abihi ga uba, wa sahibatihi da mata, wa banihi da ‘ya'ya, waɗanga dunnan duniya babu wani da ya isa ya shiga tsakaninsu cikin nasaba. To shi yasa aka son inda ranka Allah ya baka dukiya, to ka gwargwada abin da ka iya yi, ka kamanta wanda bai yi godiya ba dan kai ne. Shi yasa an ka juro waɗanga, sai Allah ya ambace su ga ranar ƙiyama. Da aka ambace su jerin nan, yawma yanfirul mar'u min ahihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, sai Allah ya ce ranar ƙiyama, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowannen su ranar ƙiyama sha'ani ne ya kai mai matuƙa. Kenan ya kamata tun daga nan duniya mutum shi san da wannan, saboda wannan sha'anin da ya kai matuƙa shi zo da sauƙi. Ma ga mutane ana ta faɗin Allah ga baki, hada za a zaka a kama zukku ta sallah. Ai inda duk antar da ta bushe kan mai saɗanya, ya haika ba da doki 1000 a tahi wurin yaƙi.
Anta dai ta wanda ga buƙata kamar ɗanya tsananin ta bushe, kenan hanyar kyauta ko? Sai kai ta zo ta wa'azi babu kyauta ka gani ya abu na tahiya. Tahiya. Jama'a, duk abin da za mu yi, mu san inda za mu tahiya. Duk abin da za mu yi, kaga wannan aya inda Allah ya ce yawma yanfirul mar'un nan min ahihi, ranar da mutum za shi gudu daga ɗan uwa tai, wa ummihi ga uwa tai kuma har yau ana gudun ta, wa abihi ga uba, wa sahibatihi da mata, wa banihi da ‘ya'ya, waɗanga dunnan duniya babu wani da ya isa ya shiga tsakaninsu cikin nasaba. To shi yasa aka son inda ranka Allah ya baka dukiya, to ka gwargwada abin da ka iya yi, ka kamanta wanda bai yi godiya ba dan kai ne. Shi yasa an ka juro waɗanga, sai Allah ya ambace su ga ranar ƙiyama. Da aka ambace su jerin nan yawma yanfirul mar'u min ahihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, sai Allah ya ce ranar ƙiyama li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowannen su ranar ƙiyama sha'ani ne ya kai mai matuƙa. Kenan ya kamata tun daga nan duniya mutum shi san da wannan, saboda wannan sha'anin da ya kai matuƙa shi zo da sauƙi. Ma ga mutane ana ta faɗin Allah ga baki, haka za a zaka a kama zukku ta sallah. Ai inda duk antar da ta bushe kan mai saɗanya, ya haika ba da doki 1000 a tahi wurin yaƙi. Anta dai ta wanda ga buƙata kamar saɗanya tsananin ta bushe, kenan hanyar kyauta ko? Sai kai ta zo ta wa'azi babu kyauta ka gani ya abu na tahiya. Tahiya. Haba illallah, a haba illallah. A koma ma hadisin manzon Allah, inda wani hadisi can, hadisin nan wanda Allah ya ce, annabi ya ce, a tahaddisu bi ni'matillahi shukur. Ai ba da labari ga ni'imar da Allah ya yi ma mutum, ka ce wane gaskiya na gode ma Allah, wane Allah ya mishi ni'ima, kuma wallahi shi na kyautata ma ‘yan uwa. Haka aka so a ba da labari, amma ba a zaka ba a yi zamani ana ca ina unhwanin dukiyar wane, wane Allah na tuba ‘yar dukiyar gada yayi yanzu ko gaida mutane ba shi. Subhanallahi. Ko gaida mutane ba shi yanzu, ya kuma sa halin da ake ciki. To wa tarkuha kufuru, kuma ɓoyewa wannan dukiyar kahirci na. Ka ɓoye ta shi ko kahirci na. Shin muharin sai Allah ana mai tsira da aminci ya ce wa man la yashkuru qalilan la yashkuru kasiran, wanda duk kaga bai gode ma ɗan kaɗan ba, har da mai yawa in ya samu ba shi godiya. Kai, aiki ya lalace. Hey. Karatunmu na ƙarshe gashi nan, aya ta ƙarshe inda ake magana a cikin bayani inda Allah ya ce, "Ajtanibu sab'a mubiqati," ku nisanci ɗabi'a guda bakwai. Ɗabi'an nan guda bakwai za su nutsar da mutum cikin wuta. Ma'ana duk inda mutum ya bi ɗabi'an nan guda bakwai, matuƙa har mutum ya mutu shina ɗaya bai tuba ba, in ya so duk abin da ya san ya shibka na alheri, to aikin nan guda shina ɓata shi. Guda bakwai, kowane mahaluki masu sauraronmu na cikin gida da na ƙasashen waje, kowa shi kaurare kunne ne hijiya ɗabi'a ga guda bakwai da wace da wace ta. An ce akwai wasu mutum biyu ranar ƙiyama, ranar ƙiyama, mutum biyu ranar ƙiyama Allah bai kallon wajen da suke tsaye, bale ai musu hisabi na rahama. Shine Allah ya ce al-isnani la yanzuru Allah ilaihima, mutum biyu Allah bai kallon inda suke tsaye ranar kiyama, bale a yi musu hisabi su ta wurin samun rabo ga Allah. Aɗe rahimi mai yanke zumunta, duk wanda ya yanke zumunta, wanda ya yanke zumunta, mutum ya zo ya kwaso aƙida wadda take hattar raba shi da ‘yan uwa, to in ya so in ya habil ami ɗan ba'ura karatu sai an ƙone cikin wuta. Duk wanda ya ɗauko aƙidar da ta raba shi da ‘yan uwa ta yi, in ya so aiki ya lalace mai. Wajaru su da mugun makwabci, makwabcin da yake shi yasa ai kaga ko gida za ka sayi an ce tambayi makwabta, in ka ji miyagun mugun makwabci na wannan ciniki a fasa shi. Makwabcin da yake da ka gusa cuta maka zai yi da gida, to hashi babu batu na eh. To ka gani inda mutum ba wani abu na ba, ai da ba a ambata ta cikin basuwa. Ai ka gani na Allah ya ce wa man la yashkurun nasa la yashkurun Allah, duk wanda haga bai gode ma mutane ba to ba shi gode ma Allah. Kai ko wanda aka ba, in an ka baka ka san an baka, ka yi ma mutane godiya, sannan kai ma Allah godiya. Saboda Allah shi ke azowa abin da za a baka ga hannuwan mutane. Shi yasa Allah ya ce wal jama'atu rahamatu, jama'a rahama Allah na, wal furaqatu azaballahi, kuma rabuwa da su azabar Allah na. Duk wanda ka ganan duniya ya rabu da ƴan uwa, ya rabu da ƴan uwa har babu ga maciji shi da ƴan uwa, to in ya so aiki ya lalace mai. Ƴan uwa na jini da ƴan uwa na musulunci, duka haƙƙin musulunci bai bada ba, a yi gaba da waɗanga. Allah ka tsari, Allah ka ba ƙasarmu zaman lahiya, abinda muka jin tsoro Allah kai mana magani, abinda duk ba mu da iko kai ne Allah ka san shi, Allah ka taimake mu gare shi. Albarkacin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Duk waɗanda aka tura wurin yaƙi na ƙasa, Ubangiji Allah ka ba su nasara, sojojin ƙasarmu Allah ka kare su, da jandarmomi da polisai na ƙasarmu da duwane duka, duk waɗanda dai a ƙarƙashin gwamnati duk inda suke Allah shi tsare, Allah kuma ya sa su ƙare mulkin ƙasa lahiya, kuma Allah ya sa su yi ma abin da talakawa ke ƙamna, Allah ya ba su ikon su yi shi. Lokacin rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ud du'a, ila haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillah. Taqabbal Allah. Ɗabi'an nan guda bakwai, in ɗaya mutum ya mutu shina yi, to in ya so ku waɗanda kun ka shaida, in ya so ku san inda mutunan ku yayi. Na farko a shirku billahi, wanda duk yayi shirka ga Allah, wanda yayi ma Allah matari, yayi mai abokin gaba, har ya nuna akwai abin da shaka samu ga abin nan ba Allah ba, to in ya so tun daga nan aiki ya lalace. Wa sihira, wanda ga sihiri, da wanda ga sihiri shi mai da tsanwa zan hori, gashi na hanya ta tsahi, duk ɗiyan tsahi na. Wa qatalun nafsi allati harama Allah, da wanda ya taɓa kashe mutum, ko a gama kai da kai a kashe mutum guda, duk wanda ya kashe mutum guda in ya cika duniyar gada ibada sai Allah ya kashe cikin azaba Allah. To da haka kaga duk abin da za a horo da shi zaman lahiya shi a gaban komi, illa bil haqqi, sai abin da gaskiya ta ba da ayi na hukunci. Wa akale riba, da wanda ke cin riba, wanda ke yanzu war haka tsananin haci sun yi wuya, ka ba da dame ɗaya ka ce a kai ma biyu ga kaka. Duk wanda a haka nan, da wanda ya kai a yi, da wanda ya basuwa, duka zunubin su guda wurin Allah. Wa akalil malil yatimi, da wanda ya san ya ci dukiyar marayu, Ya canye kahin su girma duk ya laƙume. To suna a cikin wannan kangi. Wata walla yawmal zahabi, da wanda ya tsere ke yaƙi na musulunci, yaƙi na a taimaki musulunci, ya rugo ya komo gida. Wa ƙazaful muhsanati, da wanda ya taɓa yi ma mace ƙazahin zina kuma ba ta yi, gafilatun wanda akan gagga, ma'ana ba ta zina, muminatin kuma mumina, kai yi ma ƙazahin zina ba ta yi, ko ka yi ma mutum ƙazahin zina bai yi saboda tsananin ƙiyayya. To duk wanda ya san ya yi ɗaya daga cikin waɗanga, tun kayan shi mutu shi tuba ga Allah, shi nemi wannan mutumin da an kai ma wannan tun ba a haɗu ga Allah ba, shi yahe maka. Amma in ɗaya an ka gangara da shi cikin waɗanga, to aiki ya lalace. Daga na kuma mai da la'ilu kugubce buza, nan zan dakatawa na karatunmu na yau insha Allahu, sai wani sati ya Allah ya gwada mana.